Muna cikin wannan littafi na Alqawaidul Fiqhiyyatul Khamsul Kubra, wasu daga cikin manya-manyan ƙa'idodi guda biyar da aka gina fiqhu kaf yana komawa zuwa ga waɗannan abubuwan guda biyar. Idan mutum ya haddace waɗannan guda biyar ɗin kuma ya iya aiki da su da iya ɗabbaƙa su, zai sauƙaƙe masa abubuwa kusan kaso 60 na abubuwan da suka shafi musulunci. Su ne al'adatu muhakkama. Al'adatu muhakkamatu. Ana aiki da al'ada a musulunci a inda musulunci ya ce a yi abu bai sa masa iyaka ba. Zaka sai ka duba duk wata doka da Allah ya ɗora maka wanda ba ta da guri, ba ta da lokaci, ba ta da iyaka. To yaya za ka yi mata gurin, ka yi mata lokacin, ka yi mata iyakar? Sai ka koma al'adarku. Misali zumunta, so nawa shari'a ta ce a sada zumunta? Akwai? Yaushe shari'a ta ce a sada zumunta? Akwai? A wani guri shari'a ta ce a sada zumunta? Yaya ake sada zumunta? To duk wannan tun da ga zumunta kuma in baka yi ta ba kuma ba ka shiga aljanna ba. Kuma gashi in ka koma shari'a bata kwatanta maka menene da menene da menene za ka yi a ce ka sauke zumunta ba. To sai ka koma al'adar garinku, kana da dangi na uwa, kana da dangi na uba. Dama su ne asalin zumunta ko? Babanka da ya auro babarka, babarka da ta auri babanka, ai kai da aka haife ka yanzu ka zama ɗan ɓangare biyu, ɓangaren babanka da ɓangaren babarka. To za ka yi zumunta da ɓangaren babarka. In an ce ɓangaren babarka, babarta da babanta. Sannan ita babarta ka in tana da shaƙiƙai wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, tana da li'abbai wanda suke uba ɗaya, tana da li'ummai da suke uwa ɗaya da ‘'ya'yansu, duka waɗannan abokan zumuntarka ne. Idan babanka shi ma yana da baba, yana da baba, ta yau kuma baban naka ba shi kaɗai ne a gidansu ba, akwai shaƙiƙansa da suke uwa ɗaya uba ɗaya, akwai li'ubbansa da suke uba ɗaya, akwai li'ummansa da suke uwa ɗaya, akwai ƴaƴan shaƙiƙan da ƴaƴan li'abban da ƴaƴan li'umman. Ta yiwa kuma ba kai kaɗai babarka ta haifa ba, kai ma babarka ta haife ku ku da yawa, ta yiwa ta haife ku da yawa da baba ɗaya ko da baba biyu, ma'ana kana da li'ummai kenan. Idan babarka ta haife ka ta kuma je wani gidan ta aure ta haifi wani, to wannan da ta haifa ko wannan su ake kira li'ummanka. Idan babanka ba babarka ce kaɗai ya aura ba, akwai wata, sai waccan ta haifi ‘ya'ya, babarka ma ta haifi ‘ya'ya, to kun haɗa uba ɗaya uwa kowa da tasa, sai a kira ku li'abbai. Idan kuma ku kaɗai babarku ta haifa, sai a ce to da babanku sai a ce ku shaƙiƙan juna ne, ma'ana babanku ɗaya babanku ɗaya. Idan babanku ta auri wani, to sai ku samu li'ummai in an haihu. Idan babanku ya auri wata, sai ku samu li'abbai, to su ma suna da ‘ya'ya da ‘yan uwa. To waɗannan su ne abokan zumunta. To ya ake zumunta? Shin ba da kuɗi ne zumunta, ko zuwa, ko tambaya, ko jaje? Na'am? Jaje, gaisuwa, dubiya, ba da gudunmawa, ziyara, tambayan halin da ake ciki. Shi sa wani ma ya ce yanzu tunda abin yayi yawa an watse, kai a buɗe group na wasu. Sai ku taru danginku ku buɗe, saboda wani ma kafin ka gan shi ko ya ganka ma ba ƙaramin aiki ba ne. Wani yana Lagos, wani yana Abuja, wani ya tafi ma ƙasashen Turai, duk an watse, an bar ƙauyen, an bar garin, an bar birnin. Ko da sallah kuka ce za ku haɗu zai wuya, sai ku dinga Zoom meeting. Ku haɗu gaba ɗaya ku dinga buɗe abin nan, kuma a buɗe group ana yi wa juna jaje. Maimakon ku buɗe group ɗin da za ku dinga shakiyanci, to ƙara ku buɗe na zumunta ko na karatu. Kuma da yake akwai damammaki da yawa ma za ku iya yin meeting duk a ganku. Kuma kowa zai iya aje sunansa, ya aje nambarsa, a haɗu ana zumunta. In ya so ko shi ɗaya ne kuma a shekara sai a dinga yin taro. Sai ku haɗu a ce to tun da sallah ta zo kowa zai zo gida da 'ya'yansa, a haɗu a zo a kira malami ya muku lacca akan zumunta, ku tattauna, kowa ya tashi ya gabatar da kansa, a rubuta, a karɓi lambobin juna, kuma a group na taimakon juna, a ga waye suke karatu a taimaka musu, waye suke za su Suke kasuwanci, wane ne suke da aure, waye ba su da aure, waye suke da sana'a, waye ba su da sana'a, waye na kirki, waɗanne ne ba na kirki ba, duk dai dangi ne. Marasa kirkin sai masu kirkin su taimake su, su koya musu kirki. Marasa kuɗin sai masu kuɗin su taimaka musu, su taimaka musu. Marasa sana'a sai a koya musu, sai kaga dangi duk kun taimaki junanku. Har na kan titin nan duk suna da dangi ai. Don daga yana bara ko guru ko kurtu ko makaho ko wani yana da dangi. Tayawa dangin ne ko bai san su ba, ko bai san shi ba, ko bai san halin da yake ciki ba, ko sun sani suka yi watsi da shi. Dan wata ni'ima ta Allah, da wuya ka ga wani group na al'umma Allah bai ɗaga mutum ɗaya ko biyu a cikin su da zai taimaka musu. Na'am? Kai ka san Allah ya baka kuɗi suka wuce yadda kake buƙata, ka san so yake ka ba wasu ragowar. Yas'alunaka ma za fi qul al'afu. So yake wannan ragowar da ya wuce buƙata ka, to kai kuma ka samu wani kusa da shi, kai ma ka taimaka masa. Tunda dai kai ya baka, kuma da ya baka daidai da buƙatar ka, to wa zaka ba? Amma kaga sun wuce buƙatar ka a gidanka har za a ci a sha a sutura a magani, kuma ga wani ragowa da yawa, to a cikin wannan sai ka gutsura wa wani. To shi ne al'adatu muhakkama. Sannan na biyu, al-yaqinu la yazulu bi shakk. Shakka ba ta kore yaqini. In dai kana da yaqini akan abu, to shakka ba za ta zo ta kore shi ba. Yaqini ne ya gabata, yaqinin samuwar abu ko yaqinin rasuwar abu. A yaqinin ka babu, sai kai gini akan yaqinin ka na babu. Misali yanzu kayi alwala kafin kai magariba, kowa yana da yaqini a nan bai shigo masallaci yayi magariba ba sai yana da alwala. To yanzu ga isha ta zo, da isha ta zo yanzu sai kake kokwanto, alwalata tana nan ko ta ware? Yanzu yaqinin na alwalan ne, warewar shine kokwanto. To sai ka tashi kai sallar ka kawai. Sai kuma ka ce ai ɗazu da ana karatu na fita na je na kama ruwa, na manta, amma na yo alwala ko ban yo ba. To kaga yanzu kana da yaƙinin alwalarka ta ware, kana kokwanton kayi, to yaƙinin ka akan babu alwala ne, da haka ba za ka yi sallah ba sai ka yi alwala. Can kuma yaƙinin ka akan kana da alwala ne, ba za ta warware ba sai da wani yaƙinin. Ruwa aka watso maka a jiki, yanzu ka tabbatar yaƙinin ka shine ruwan ya taɓa ka, kokwantonka akan ruwan nan akwai najasa ko babu, mai kyau ne ko mara kyau, to me asalin ruwa? To kai ka tafi akan yaƙini har sai ka samu wani yaƙinin. In baka samu wani yaƙini ba, kawai ka tafi ka je kana shinshine shinshine, kana duba duba, kawai ka wuce. An fantso maka ruwa, asali ruwa mai tsarki ne. To amma kuma sai ya zama ka tabbatar wannan najasa ne, sai aka fantsama shi, sai kake kokwanto ya taba ko bai taba ka ba. Yanzu yaƙinin ka akan me? Akan ruwan ne. Kokwanton akan me? Ya taɓa ko bai taɓa ka? To asali ya taɓa ka? Shikenan ka tafi kai sallar ka, tunda baka ga ya taɓa ka ba. Kokwanton kuma akan taɓawan ne, ba akan ruwan najasa ba. Nan kuma ya ka tabbatar najasa ne, kuma ka tabbatar ya taɓa ka, amma baka san iya inda ya taɓa ba. Ya za ka yi? Sai ka wanke tufan gaba ɗaya. Iza ta'ayyanatin najasa gusila mahallu. Ka tabbatar ga iya inda ya taɓa nan ne, sai ka sa ruwa ka wanke iya nan. Wa ma wa inil tabasat, ka wanke nan kana shakkan nan, ka wanke nan kana shakkan nan, to ba za ka samu fa yaqini ba sai ka wanke shi gaba ɗaya. Wa inil tabasat gusila sawbu kullu, in ta rikice sai a wanke ko ina. To wannan abin mutum ya ɗauke shi zai kawo masa da abubuwa da yawa. Duk masu yin alwala su sake sau 100. Akwai wanda ya ce mai, ya ce wallahi malam sai na alwala 10 har sai a gama sallah ban gama alwala ba. In kuma na tara sallah ko a jam'i ne sai in ji kamar ban yi niyya ba, in ji kamar ban karanta Fatiha ba, in ne ruku ne ji kamar ban yi ruku'u ba. Akwai wanda ya ce mun kuma in ya shiga ban daki sai karar da botiki guda. Allah ciwo ne, ka roki Allah ya raba ka da wannan ciwon. Yayi tsarki, ya tashi ya ta tsalle, wai sai rago ya fito, ya hau sama idiro, ita fita da gudu ya dawo. In ba ka ba da ya zo ya tada sallah sai shedan ya ce masa ya tsun it, sai ce assalamu alaikum, assalamu alaikum, sai ya koma ban daki ya je ya sake tsarki. Sai ya zo ya ce Allahu akbar, sai ya sake koma ban daki. Akwai wanda fa sai ya ji kowannen sa tab da ruwa, wanda ya tabbata in ya ga ruwa ya tabbata wanda ya zuba ne, amma duk da haka kokonto yake. Wannan ciwo ne. Wa ministan ka hu shakku wala shay alai. An warware maka, aka ce in dai kaga kokwanto ya daure ya aure ka, to kawai ka je kai sallah ka kaka sake. Ko zuciyarka ta ce ma ba ta yi wallahi kaka sake. In ku kana sakewa to.
To shedan ka buɗe masa ƙofa, sakewa shine shedan din. Abin da shedan yake so ka sake. Amma ko baka sake ba, zuciyarka za ta nuna maka fa baka yi sallah ba dan bata cika ba. Tashi kai wata ta cika, shedan ne. Tunda ya ki hana ka sallar, to bari ya rikita ma ita. In ka buɗe masa wannan ƙofa sai koma kan Allah kuma. Sai ce maka wai shi Allah ka yadda shi yayi komai? Ce ƙwarai da gaske. Sai ce to shi kuma waye shi? Nan zai kai ka kuma. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam in shedan ya kai ka nan ka ce amantu billahi wa rusulihi. Na yadda da Allah kuma na yadda da manzannin da ya aiko. Sai ka ji ya gudu. So dama so yake cire maka imani da Allah da manzanninsa, to da ka ce amantu billahi wa rusulihi to ka kore shi. In ka ga yayi ƙarfi kuma sai ka ƙara da Allahul ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. To ka kore shi. Zai ƙara dawowa. Isa sahabbai suka ce muna jin wani abu a ranmu ya Rasulullah yana mana kokonto wanda za mu ji cewa akwai nauyi mu faɗa. Sai ya ce alhamdulillah lazi radda kaidahu ilal waswasa. Na gode wa Allah da ya juya kaidin shedan ya koma kokonto. Ai da ba haka ya so ba. So yake ka fito ka gaya wa duniya na fice. Ya taimaka dariya. Iz qala lil insani kufur. Lokacin da ya ga sai ce makai fita musulunci. To sannan akwai ad-dararu yuzal, la darara wa la dirara. Babu cuta ba cutarwa. Idan cuta ta zo za ta ƙware ka, idan za ka mutu, yunwa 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 ta kai za ka mutu, ka duba ko ina sai kitsan alade, sai tsiran alade, sai balangun jaki, sai ruwan giya, kuma gashi kana bala'in jin yunwa. Sai ka ci balangun jakin, amma ka ci tsinke ɗaya kawai, tunda na larura ne. Ad-daruratu tuqaddar bi qadariha, larura ana kaddara ta ɗan kaɗan. Ka ga ka zauna kuma ka nemi yaji ka cinye tsinke biyar, to kaga wannan sai a ce ba na larura ba ne, na shakiyanci ne, ya kaci da yawa. Haka giya ita ma sai ka ɗan kurɓi ɗan rabu, kana ɗan kuka, ka ɗan kurɓa kana kuka, amma kaga ka zauna kana ta sha, ka gani kuma ka ce ɗan ƙaro min, kaga ba na yunwa ba ne kenan. Ita yunwa so ake ka ɗan ci abin da zai riƙe maka rayuwarka kaka mutu, ba wai ka ci ka ƙoshi kai gyatsa ka ce a ƙaro ba. A daruratu tuqaddar bi qadariha, fa man nutarra ghayra bagin wala adin. Kai Allah da tausayi yake. Allah ya ce in kun za ku mutu ba na haramta muku ba, to ku ci gwargwadon yadda ba za ku mutu ba. Ka duba rahama Allah, shi fa ya haramta abin, amma da ya ga za a mutu sai ya buɗe ƙofa yake ɗan ci gaira bagin wala adin fala, amma fa gaira bagin wala adin, ka ɗan ci ka ɗan sha. Shi yasa Imam Qurtubi ya kawo wata fatawa a wajen famunin tsurra ɗin nan, ya ce mutane ne suka shiga dawa su uku, sai yunwa ta zo, yunwa za ta kashe su uku, to shin ya halatta su ci ɗaya? To kai wannan ɗan raban raban man, wannan ƙoshashe ƙoshashe mai ko mu mutu mu uku gaba ɗaya, tunda misali in mun gasa ka mun soya mu biyu za mu sha, ka yadda ka sadauka ka yi sacrifice ɗin kanka mu gasa mu ci, wa zai yadda kwa da wannan? Wasu malaman suka ce sam, yadda kowa ke son ransa haka kowa ke so, ƙara a mutu ukun gaba ɗaya. Wasu suka ce a mutuwa uku a dai numa waye jahili a ciki, inda malami da jahili aka yi a ce to kai inda kai ba abin da kake yi wa al'umma, ko kai zaka kwanta a yanka a ci. Ad-dararu yuzal, ad-daruratu tuqaddar bi qadariha, ad-darurat tubihu al-mahzurat, al-mashaqqa tajlibu at-taysir. Tsanani yakan jawo sauƙi. Ku duba Allah shi ya ce alwala, amma a rasa ruwa fa ya ce ai taimama. Shi ya ce ai azumi in ba da lafiya fa. Shi ya ce ai azumi in ana halin tafiya fa. Shi ya ce ai sallah a tsayin an kasa tsayuwa fa. Kaga sauƙi. In ana tafiya ya mana ragi.
Nan duk mai raka huɗu ta koma biyu, kuma ya mana rage mu haɗa azahar da la'asar, magariba da isha. In ana ruwa haka, duk almashaqqa tajlibu taysir. Wai aje a dawo ɗin nan. Ai akwai wani da ya karye ya ce min, "Malam, ai ban san muhimmancin haɗa sallah ana ruwa ba sai da na karye. Wallahi malam, na ji wani hadisi da kai magana cewa ana ruwa a ce sallu fi rihalikum din." Yace ni da asuba sai na fita. Ana ruwa na ɗaule ma nace ni sai na je masallaci sallah. Yace wato da na taka wani siminti, santsi ya ja ni, gashi da jiki. Yace kawai tafiya nake, ban san ina za ni ba. Can kawai sai na ji ni rif a ƙasa, na kare. Ce yanzu gashi wajen wata na 4 a kwanci. Kaga da na bi shawarar sallu fi rihalikum. Wani gani yake addinin shi ne ka yi shi ko da ƙarfi. Shi kuma Allah ya ce wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Yuridu Allahu an yukhaffifa ankum wa khuliqal insanu da'ifa. Yuridu Allahu bikum al-yusra. Wa qila lil urfi wa zil qawaidu, aka ce kuma yana koma zuwa ga urf. Wa zil qawaid, waɗannan ƙa'idodi kamsatuha la khulfa fiha waridu, ya ce ba saɓani sun zo. Wa qad tamma ma rumtu, ya ce abin da na nufa ya cika, walillahi alhamid, yabo ya tabbata ga Allah, minniya daga gare ni, hamdun yabo, da'imun tabbatacce, laysa yabidu wanda baya karewa. Wa yabu salati, mafi daɗin salati, mafi tsarkin salati, ma asnar salamu tare da mafi tsarkin sallama, ala Muhammadin, da tabbata bisa shugaban mu Muhammadu wa alihi kiram da alayensa masu karamci, wallahu ta'ala alam. Masha Allah.